Wannan haɗin ko ka kai shekara 80, idan ka sha shi tamkar saurayi za ka koma ɓangaren kusantar iyali. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'idar da za mu yi bayani fa'ida ce mai sauƙin gaske wajen haɗawa da wajen amfani. Sannan dukkan wani ɗa namiji da yake fama da rauni da saurin kawowa da rashin ƙarfi da rashin kuzari ɓangaren kusantar iyali, insha Allah idan ya yi amfani da wannan fa'ida zai zo da godiya kuma zai ji daɗi ƙwarai da gaske. Domin duk shekarunka, kun san shekaru suna jawo koma baya. Idan mutum yana da shekaru, ko da lafiyarsa ƙalau, zai riƙa fuskantar koma baya wajen saduwa da iyali. To ko da kana da shekaru da yawa, wannan fa'ida in kai amfani da ita tamkar saurayi za ka ji ka. Abubuwan da za ka buƙata wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine na'ana'a, ganyen na'ana'a. Sannan abu na biyu lemon tsami. Yanda za a haɗa shi ne, za a samo ganyen na'ana'a kunnuwan kamar guda 20, sai a samo ruwa ƙaramin kofi a haɗa da wannan ganyen na'ana'a, sai a niƙa a markaɗe, ma'ana a yi blending. Bayan an yi blending za a tace a kofi, sannan a kawo lemon tsami guda ɗaya madaidaici, sai a matsa ruwan, a yanka shi a matse ruwan a ciki. Wannan haɗin ana shan sa awa 2 kafin a kusanci iyali, amma dukkan wanda yake da matsala ta rauni ko saurin kawowa ko rashin kuzari, rashin ƙarfi, idan ya yi amfani da wannan fa'ida awa 2 kafin ya kusanci iyali, idan ya je zai ji shi da ƙarfi, zai samu kuzari kuma zai samu jinkiri ɓangaren saurin kawowa. Saboda haka yan uwa, yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida, insha Allahu za a dace kuma za a zo da godiya tare da sa albarka. Saboda haka yan uwa, kar a yi ƙasa a gwiwa, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida. Allah ya sa mu dace. Sannan kar ku manta, a koda yaushe idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo a wannan tasha mai albarka, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa ga waɗanda ba su ba, domin wannan shi zai ba da damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.